Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka. A yau za mu yi tsokaci ne akan matsalolin mata. Idan muka ce matsalolin mata, teku ne, sai dai mu ɗan tsakuro abin da za mu tsakura wanda yana faruwa a cikin gidajenmu, yana faruwa a cikin anguwanninmu, haka zalika yana faruwa a cikin garuruwanmu. Sanin kowa ne cewa mata Allah subhanahu wata'ala ya halicce su kuma wato ya kambama su, ya yi musu daraja. Babu wanda yake ganin darajar mata sai mai daraja. Babu wanda yake ƙasƙanta mata sai ƙasƙantacce. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato wanda ya fi alkhairi shine mutumin da yake wato tattale da iyalansa, yake mutunta su, yake daraja su, yani yake wato jawo su a jiki. Babu kuma wanda ya fi wannan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi, sai ana ya ce ni na fi ku. Manzon rahama shi yake taya matan gidan shi aiki. Manzon rahama sallallahu alaihi yana wanka da iyalansa. Manzon Allah sallallahu yana da kyakkyawan ɗabi'u wanda duk wasu hadisai da za mu samo na zaman cikin gida za ka ga daga matan manzon Allah sallallahu aka samo su. Saboda haka kai uba ka sani, shi yasa muke jan kunne. Wallahi azim, idan ka san baka iya, kar ka sake ka je ka ɗauko 'ya'yan mutane. Wallahi ka zauna kai ta shan lemun tsami, kana azumin Alhamis da Litinin, wallahi ya fi maka rufin asiri da ka je ka ɗauko 'yar mutane ka zo kana gallaza mata, kana cutar da ita, ka tafi ka barta. Za ka je ka ansa sakamakonka, za ka ansa abin da ka yi. Matan nan ba saida muku su aka yi ba, ba kasuwa kuka je aka saida muku su aka sa muku a leda aka ce ku taho gida ba. Aure aka ce an ba ku amana. Iyayensu da suka ba ku amana suka ce suka ba ku. Kuma idan kuka ci amana za ku ga cin amana. In kuka sake tun daga duniya sai Allah ya nuna muku cin amana da kuka yi wa matanku. Wasu za a ga ba a kan matan ba ma, har a kan 'ya'yansu sun ci amanar 'ya'yansu. Mutum bai san cin 'yarsa ba, bai san shan 'yarsa ba, bai san suturar 'yarsa ba. A haka kake so ta yi maka biyayya, a haka kake so ka kira ta kai mata faɗa, a haka kake so ta yi maka ɗa'a. Kalla, wallahi ba zai yiwu ba. Shi yasa muke jan kunne. Duk wancan bayanan da muke na a ƙara aure, a yi aure. Aure yana da abubuwan da ya tanada sai kana da su za ka yi. Aure ya tanaji idan kana da matar za ka ƙara, ga abubuwan da za ka yi, ka bi matakai matakai kafin ka ƙara. Ba haka nan ba kawai kara zube. Addinin Musulunci ya fi kowanne tsari. Mu ne muka ƙi bin addinin, muka ƙi bin tsarin, shi yasa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki. Ka tafi ka bar mata, ka tafi wata ƙasa wai da sunan neman kuɗi. Ka je kai shekara 5, kai shekara 8 kana wata ƙasa wai da sunan ina turo mata da komai. Ba abin da ta rasa. Ban zagi, amma a nan zan iya cewa ƙaniyarka da aka ɗaura maka auren haka kuka yi da iyayenta, ko ko ita dutse ce ko gungume ce ita, za ka tafi ka bar 'yar mutane shekara 8 daga an magana ka ce kana turo. Matan nan wato mutane sun mai wani saboda ana cewa sun yi yawa, sun yi yawa, shi yasa kowane kasun gurumin wato fasiki ko kuma mai zan kira shi ne in kalmar ta yi nauyi afuwan, sai ka ga yana ɗaukan matan nan kwashi kwaram. Kina min iskanci yanzu za ki ƙara gaba, ga sanan barkatai biyo mu ma suke yi. Ha, kana da yaya, wallahi kana da yaya, kuma duk abin da kai ma 'yan wani sai an maka, kamata dinu ta na. Saboda haka ku ji tsoron Allah iyaye, ku san Allah zai tambaye ku kiwon da ya baku.
'Ya'yan nan da matan nan duk akwai ranar da za ku zauna, Allah ya zauna da ku gaba da gaba, babu shamaki, sai kuma Allah bayani dalla dalla. Ya kamata maza mu samu abin da muke yi. Kuma su dole ne dama ba ɗaya suke da mu ba, suna da rauni, matakan rauni suna da shi, suna da rauni. To saboda haka ya kamata a ce mun zamanto mun tausaya ma mai rauni. Ko namiji ne aka ce yana da rauni, tausaya masa ake yi. Amma babu dalili da za ka bar ƙasarka ka tafi wata ƙasa, ka bar matanka ko sun mutu, ka bar 'ya'yanka, baka san cin 'ya'yanka ba, baka san shan 'ya'yanka ba, baka san suturar 'ya'yanka ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kai ko ba a gaya ma ba, ka san wallahi sai Allah ya tambaye ka. Akwai kuma wasu wanda bayan Allah ne, ba san ransu ba ne, kuma ba da gangan ba ne. A sai dai an samu clash na saɓanin imani, sai wani ya ce shi bai san ya ganka kawai, sai ya je ya samu matsafa da 'yan tsubbu, a je a kulle-kulle a wurga ka duniya. To wannan kuma kana da uzuri wajen Allah. Amma in dai haka nan lafiya ƙalau, wai ka tafi, wai har a ce an samu wani da zai bar ƙasar shi je shekara 15, wani har 20, wai bai zo ya ga ɗan da ya haifa ba, kuma wai yana nan raye. To kai ka je ka ce wa Allah ne, sallar da kake da azumin da kake in ma kana yi, to me za su ƙara rama, me za su tara da maka? Ya kamata mu shiga taitayin mu fa. Lahirar nan gaskiya ce, ba ƙarya ba ce, kuma za a ko ka yadda ko baka yadda ba. Saboda haka in ka ga ba ka iya ba, a ce ka je ka ɗauko 'yan mutane ba, kai zaman ka, kai ta suma annabi salati. Akwai sahabbai da dama da suka mutu wanda ba su yi aure ba. Baya bayan nan akwai bayan Allah manya wanda suka mutu ba su yi aure ba. Saboda mai su sun san kansu, sun san kuma yanayin yadda aikin gabansu yake. Saboda haka muna jan hankali. Su mata duk da sheɗancinsu da muke faɗa da fitsararsu da waye, dole ne ba sa samun control sai a wajen abu biyu. Na farko, ko dai kai da ka silar kawo su duniya, ko kuma wanda aka ɗaura masa alhaki da amana a kan shi ne miji ko uba. Shi yasa wasu aka ce wuta, wato mace ba za ta tafi wuta ita kaɗai ba, ko dai ta ja iyayenta ko ta ja mijinta. Sai dai idan ya yi iya iyawarsa, shi kuma Allah shi za a ba wannan hukuncin. To shi kenan ta zama tamfatsatsiya, kamar yadda ga akwai mata daga cikin matan wato annabawa da suka tafi wuta, akwai 'ya'ya daga cikin 'ya'yan annabawa da suka tafi wuta. To kaga wannan ba uzuri ne, amma da sakacinka, da sakacinka ka bari matarka ta halaka ko 'ya'yanka, to kai ma ka san abin da za ka je ka samu. Saboda haka ina jan hankalina, ina jan hankalinku mutanen da kuke fita Afirka ɗin nan. Ban san na kama suna, amma lokaci sai an kama, musamman masu tafiya irin Libya, masu tafiya irin Algeria, masu tafiya irin Sudan, masu tafiya ƙasashe America, su Germany, su tafi su je su ta neman kuɗi kawai. Kuma kai haka nan za ka zauna tsakaninka da Allah shekara 7, shekara 6 ka zauna gayanka ba ka da aure a can, kana shan lemo, kana shan juice, kana shan yogurt, kana cin kayan daɗi, haka nan za ka zauna? Kai ma kanka adalci. Ba mu ce dukkan mutanen fasikai ba ne ko kaza, amma kai ka san abin da kake ji in sha'awarka ta motsa, to ita fa wannan abin ya kamata ku riƙa sa a ƙwaƙwalwarku. Allah ya shirya da mu ya kuma gyara mana al'ummarmu. Mu kullum fatanmu shine ya zamanto an gudu tare an tsira tare. Idan kalaman da na yi da lafizan da na yi a cikin bidiyon nan ya yi ma wasu kaushi, to afuwan, wani lokaci sai an ɗan buɗa. Saboda wani lokaci in aka kawo min wani ƙorafin, wallahi sai in ji kawai kamar ba da gaske ba ne, kamar tatsuniya ne. Amma ga shi nan a zahiri kuma yana faruwa. Allah ya shirya da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.